بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yanzu yammaci ne na Juma'a, yammacin 11 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1442, daidai da 23 ga watan huɗu shekarar Bature ta 2021. Wannan shine darasi na 319 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuke kallo kai tsaye kuke sauraro daga wannan cibiya ta ilimi ta Darul Hadithi Salafiya, makarantar da Sheikh Albani, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mushi, ya assasa ta don kira zuwa ga Alkur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf, Annabi da sahabbai. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mushi. A jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 113, mun shiga karatu a aya ta 114 a cikin Suratun Nisa, sai lokaci ya ƙure. Don haka a yau malam zai maimaito daga aya ta 114, sai mu ci gaba daga inda muka kwana. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu ga abin da yake daidai kuma ya yarda da shi. Malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. لا خير في كثير من نجواهم، babu alkhairi a cikin da yawancin ganawa da tarurruka da keɓewa da mutane suke, mafi yawancin tattaunawa da sirri da mutane suke da tattaunawa da ganawa da suke yi, babu alkhairi a mafi yawancin waɗannan ganawa, illa man amara bi sadaqa, sai wanda ya yi umarni da yin sadaka. Ma'ana tattaunawa da mutane za su keɓe ko su yi a wani ɗakin taro ko a wani ofis ko a wani wuri ko a wani zaure ko a wani falo, mutum biyu ko fiye da biyu su keɓe su yi sirri, shine annajuwa ɗin. To wannan ganawa da keɓewa da tattaunawa da mafi yawancin mutane suke yi, babu alkhairi a cikin wannan ganawa, illa man amara bi sadaqa, sai in ganawar ta yi umarni da yin sadaka.
Ma'ana sai in sakamakon taron ya haifar da a yi sadaka, umarni da yin sadaka, a faɗakar da mutane su yi sadaka, su cire dukiya su ciyar da miskinai, su taimaki bayan Allah, su yi umarni da yin sadaka. Umarni da yin sadaka ɗaya ne daga cikin alamomi na imani. A cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana bayyana daga cikin jimillar abin da ke shiga cikin ma'anar sadaka. Annabi ya ce inna bi kulli tasbihatin sadaka wa kulli takbiratin sadaka wa amrun bil ma'ruf sadaqa wa nahyun anil munkari sadaqa. Dukkan tasbihi da za ka yi ka ce subhanallah, to za a rubuta maka ladan sadaka. Dukkan kabbara da za ka yi ka ce Allahu akbar, za a rubuta maka ladan sadaka. Umarni da abu mai kyau za a rubuta maka ladan sadaka. Hani ga abin da yake babu kyau, hani game da mummunan aiki, za a rubuta maka ladan sadaka. A cikin hadisi Annabi ya ce wa fi bud'i ahadikum sadaka, ɗayanku ya kusanci iyalin shi za a rubuta mashi ladan sadaka. Umarni da yin sadaka, taron da ya tattauna, taron da ya umarni da yin sadaka. Illa man amara bi sadaka, wato umarni da yin sadaka shine hathun ko hatha ghairihi ala sadaka, wanda ya kwadaitar da wani akan yin sadaka. Wane yana da hali sai ka ce wane fitar da dukiya kai sadaka, wane fitar da zakka, wane ga wasu bayan Allah suna neman taimako tafi ka taimaka musu, ana neman ruwa a nan je ka gina bohol ko ka gina rijiya, masallacin suwana ya rushe tafi ka gina musu, akwai buƙata a nan tafi ka taimaka. Wato kai umarni da yin sadaka, ko kuma taron ya yi umarni da yin sadaka. Umarni da yin sadaka imma ya zama sirran, imma ya zama alaniyatin, ko ya zama a ɓoye a sirrance daga kai sai wani, sai dai a ga yana aiki. Imma ya zama a bayyane, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana kaɗan daga cikin ɗabi'un mutanen banza. Daga cikin ɗabi'unsu ba sa umarni da yin sadaka, ba sa kwaɗaitarwa game da ciyar da miskinai. Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana ashabu shimal a cikin suratul Haqqa. Allah ya ce wa amma man utiya kitabahu bi shimali fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khudhuhu faghulluhu. Kaji dukiyar shi bata tsina da mashi komai ba a wurin Allah. Daga ƙarshe Allah sai ya ce ku kama shi ku ɗaure shi, thummal jahima salluhu, ku shigar da shi cikin wutar jahannama, thumma fi silsilatin zar'uha 70 dhira'an fasluquhu, ku saka shi a cikin wata sarƙa, a cikin wani mari tsawonta zira'i 70. Allah ya ce ku saka shi ku kukunce shi a cikin ta ku jefa shi wuta. Me yasa? Allah sai ya ce innahu kana la yu'minu billahi al'azim, bai yi imani da Allah mai girma ba, wala yahuddu ala ta'amil miskin, kuma baya kwadaitarwa a ciyar da miskinai. Kaji la ya amuru bis sadaqa. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin suratu Ma'un. Allah yake cewa ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din, shin baka ga wanda yake ƙaryata addini ba, gani na ilimi, ma'ana baka da masaniya game da shi? Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, wannan shi ne wanda yake ture maraya. Maraya idan ya zo da buƙata sai ya ture shi, sai ya hankaɗe shi, sai ya kau da shi. Wala ya huddu ala ta'amil miskin, kuma baya kwadaitar da wani wurin ciyar da miskini, ma'ana shi bai yi ba kuma ba zai kwadaitar da wani ya yi ba. Don haka illa man amara bi sadaqa, umarni da yin sadaka yana daga cikin abin da ke fitar da ganawa daga cikin ganawar da take ta sharri. Duk wata ganawa in bata ƙunshi ɗayan waɗannan al'amura uku da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata ba, To wannan ganawa ta zama ta sharri, babu alkhairi a cikinta. Sai ya zan ita ce ganawar da Allah Maɗaukakin sarki ya hana muminai yi, ya hana muminai tattaunawa da halartar irin waɗannan tarurrukan. Allah ya ce alam tara ila alladhina nuhu anin najwa thumma ya'uduna lima nuhu anhu wa yatanajawna bil ithmi wal udwani wa ma'siyati rasul wa idha ja'uka hayyuka bima lam yuhayyika bihi Allah wa yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allah bima naqul hasbuhum jahannamu yaslawnaha fabi'sal masir. Allah Maɗaukakin sarki ya ce shin ba ka da masaniya game da waɗanda aka hana su game da ganawa, ganawa da take tattare da sharri, ganawa wadda take tattare da a ƙulla mawana makirci, a yi mawani sharri, a ƙulla mawana jakar tsaba, thumma ya'uduna limanuhu an wa yatanajawna bil ithmi wal udwan. Suna ganawa, ganawar da take tattare da zunubi da laifi, ganawar da a cikinta akwai zalunci. Shi yasa a aya ta gaba Allah Maɗaukakin sarki ya kwaɓi masu imani ya ce ya ayyuhal ladhina amanu idza tanajaytum fala tatanajaw bil ithmi wal udwani wa ma'siyati rasuli wa tanajaw bil birri wat taqwa wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharun. Ya ku waɗanda suka yi imani, idan kuka tashi ganawa, idan kuka tashi mitin, kuka tashi sirri, kuka tashi yin taro, kada ku yi taro taron da yake kunshe da al'ithmu wal udwan, wato taron da a cikin shi akwai laifi, akwai zunubi, akwai makirci, a cikin shi akwai zalunci. Kada ku yi wannan taron, kada ku tattauna, kada ku haɗu, kada ka ji. Allah ya ce wa tanajau, idan kun tashi taro ko tattaunawa, to ku tattaunawa tattaunawar da a cikinta akwai albir wa taqwa. Albirru dangi ne na dukkan alkhairi, ma'ana duk wani abu na alkhairi ya zan shi za ku tattauna a cikin taronku. Kada ku tattauna game da abin da yake sabo ko laifi. Kada ku tattauna don a cutar da suwa ne ko a yi mawana makirci ko a ƙullawa wane sharri. Kada a tattauna don gulmar wane. Wa tanajau bil birri wat taqwa. Daga cikin abin da ke shiga ma'ana ta albirru shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce illa man amara bi sadaqatin, sai taron da ya umarni da yin sadaka, au ma'arufin, ko taron ya umarni da aikata abu mai kyau. Malamai suka ce al-ma'ruf lafazi ne da ya tattaro dukkan ayyuka na da'a. Al-ma'ruf lafzun ya ummu jami'a a'malil birri kulliha, ya tattaro dukkanin ayyuka na alkhairi, ya tattaro sadaka, ya tattaro nasiha, ya tattaro faɗakarwa, umarni da yin sadaka, umarni da abu mai kyau, hani game da mummunan aiki, karantaswa, yin wa'azi, yaɗa alkhairi. Duk wannan yana cikin abin da ake kira da al-ma'ruf. Aw islahin bainan nas, ko daidaita tsakanin mutane. Wane da wane suna rikici da juna, wane da wane ba sa ga maciji da juna, da ɓangare kaza da ɓangare kaza suna rikici. Rikicin nan tsakanin mata da miji ne, ko rikici ne tsakanin ɗa da uba, ko rikici tsakanin ƙabila kaza da ƙabila kaza, ko rikici ne tsakanin ɓangare na siyasa kaza da siyasa kaza. Allah Maɗaukakin sarki ya ce matuƙar wannan ganawar ba ta ƙunshi ɗaya daga cikin waɗannan ababen guda uku ba, to ganawar babu alkhairi a cikinta. Wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardatillah, wanda duk ya aikata hakan, zalika ɗin isharatun ila al-umuri al-madhkura, nuni ne zuwa ga imma dai umarni da sadaka, ko kuma aikata abin da yake ma'arufi ne, abu mai kyau a shari'a, ko kuma daidaita da sasanci a tsakanin mutane. Wanda duk ya aikata haka yana mai neman yardar Allah, ya aikata haka don Allah, ya aikata haka ba don ya suna ba, ba don ya samu matsayi a tsakanin ɓangarorin ba, Ba dan a ɗauki wani abu na duniya a bashi ba, ya yi haka ne ibtigha a mardatillah, don neman yardar Allah. Allah ya ce fasaufa nu'tihi ajran azima, lallai da sannu za mu bashi lada wanda yake mai girma a wurin Allah. Wannan ladan shine aljanna. Wannan ayar idan muka lura da kyau, lafazin annajwa, malamai suka ce asirru bayna lithnaini wal jama'a, shine keɓewa da mutum biyu mafi ƙaranci za su yi, ko kuma mutum uku ko fiye da haka. Mutum biyu su keɓe ko mutum uku su keɓe ko su ware a tafi a tattauna. Malamai suka ce ita ce annajuwa, a keɓe a yi sirri a tattauna. A cikin tattaunawa da yawancin mutane suke yi, Allah Maɗaukakin sarki ya ce babu alkhairi. Shi yasa malamai suka ruwaici hadisai daga cikin hadisan da ke kwabar musulmi da ya kiyaye harshen shi, ya tsare bakin shi daga dukkan abin da yake ba alkhairi ba ne. Hadithin sahabi Abdullahi dan Mas'ud, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yarda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, inna akthara khataya ibn adama fi lisanihi. Da yawancin laifukan da ɗan adam yake jawo wa kanshi, laifukan da sukan zan sanadin halakar shi, mafi yawancinsu daga bakin shi suke fita, harshen shi yake ja mushi. Bahaushe ya ce harshe ke yanka wuya ko baki ke yanka wuya ko? To mafi yawancin laifukan da ɗan adam yakan yi, laifukan da suke wanzar da shi a cikin azaba, mafi yawanci harshen shi yake ja mushi. Shi yasa a cikin wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, hadithin da al-Imam al-Bukhari ya ruwaice shi a cikin al-Adabul Mufrad daga sahabi Abu Huraira, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yarda, Annabi yake cewa sallallahu alaihi wa sallama, inna akthara ma yudkhilu an-nasa an-nara al-ajwafan al-farju wal-famu. Mafi yawancin abin da ke kai mutane wuta wasu kafafe ne guda biyu. Al-ajwafan, kafafe ne guda biyu. Kafa ta farko, Annabi ya ce alfarj, ita ce al'aurarka in baka kiyaye ta ba. To sannan sai bakinka. Shi yasa a cikin hadithin Abu Dharr, hadithin Muslim, Annabi ya ce da shi kuffa alaika hadha, ka kiyaye wannan a kanka, wato ka tsare harshenka, ka kiyaye bakinka. Sahabin ya ce, ya manzon Allah, wa inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bih, shin mu ma za a kama mu da abin da bakunan mu suke furtawa? Annabi ya ce da shi thaqilat ka ummuk, kai co yoto me ke saurin kifa fuskar mutum a wuta, wato mutum ya ci ta fuska a wuta, in ba abin da harsunansu suke girban musu ba. Shi yasa yana daga cikin tarbiyya ta musulunci, ya kai musulmi, ka yi ƙoƙari ka riƙa babbaɓe bakinka, ka riƙa kiyaye harshenka game da duk abin da za ka faɗi. Ka sani duk kalmar da ta fita daga bakinka, Allah Maɗaukakin sarki zai bincike ka. Ka riƙa tuna akwai mala'iku masu rubuta duk abin da ka faɗi ko ka aikata. Bala wa rusuluna ladaihim yaktubun. Ka riƙa tuna akwai raqibu atid. Malamai suka ce dukkan sa'ad da ya zan yin shiru da yin magana sun daidaita a matsayi ɗaya, malamai suka ce abin da ya fi dacewa shi ne kai shiru. Kuma ka lura da kyau, wanda duk ya faye surutu ya cika magana, da wuya ka same shi baya ƙarya, da wuya ka same shi baya ƙarya. Shi yasa malamai suke cewa, wato malamai suke cewa mafi yawancin gulma da ƙarya da annamimanci takan faru ne sakamakon yawan surutu, yawan ce ne na ce, ce ce ku ce da surutu da mutane suke. Shi yasa yana daga cikin littattafai da malamai suka rubuta don tarbiyyar mutane, suka rubuta littattafai da ake kira da Kitabu Samt. Littattafai ne da ke tarbiyyar mutane game da yin shiru, wato kada ka yi magana sai in ya zan maslahar yin maganar ta fi yawa fiye da rashin yinta.
Ya zama maslahar yin maganan ta fi yawa fiye da rashin yinta, ko kuma ya zan alkhairi za ka faɗi, ko kuma zikiri za ka yi, to sai ka buɗe bakinka ka yi magana. Amma duk abin da ba wannan ba, sai ka yi shiru. Yana daga cikin shiriyar salaf yin shiru da kame baki game da duk abin da ya wato bai shafe su ba. Wannan yana daga cikin abin da ya wajaba a yau musulmi su tarbiyyantu. Amma yau surutu ya yi yawa a cikin mutane. Duk inda ka je za ka ji hayaniya ake, surutu ake. To balle a ce kuma tattaunawar da ya zan ba ta da wata ma'ana, tattaunawar da a cikinta akwai kullawa wane sharri, kullawa wane makirci, rubuta takarda a yaɗa sharri akan wani, a yi ma wane ƙage, a yi wa wane yarfe. Duk waɗannan suna daga cikin tattaunawar da babu alkhairi a cikinta. Sannan malamai suka ce ma'arufin, lafazin ma'aruf suka ce ya ɗauko dukkan ayyuka na alkhairi. A cikin hadisi Annabi ya ce yana daga cikin al-ma'ruf, wa inna min al-ma'ruf, yana daga cikin abin da ake kira da al-ma'ruf, an talqa akhaka biwajhin taliq. Nabi ya ce la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, kada ka rena aikin alkhairi komin kankantar shi. Ko da ka haɗu da ɗan uwanka ne ka sakar mishi fuska, ka haɗu da ɗan uwanka ku yi raha, ka haɗu da ɗan uwanka ka saki fuskar ka ya saki tashi, ku ji daɗi, ku yi farin ciki. A cikin haka akwai lada, shi ma ma'arufi ne. Shi yasa malamai suka ce wanda duk ya samu damar aikata wani ma'aruf, ma'arufi ne da baka, aiki ne na alkhairi, faɗi ne na baka, zikiri ne, karatun Alƙur'ani ne, aiki ne na gaba, sallah ce, azumi ne, ma'arufi ne da dukiya, wato sadaka ne, ciyarwa ne. Suka ce wanda duk ya samu dama to ya marmaza ya amfani da wannan damar kafin damar ta kubuce mishi. Idan kai mai mulki ne, yi amfani da damar ka ta mulki ka kyautata wa talakawanka, don wannan mulkin ba dawwamamme ba ne. In ma ka mutu ka bashi, ko kuma mulkin ya ƙwace a hannunka ya subuce ya koma hannun wani, ka koma kana cizon yatsa. Don haka in ka samu dama ta mulki, kyautata wa mutane. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya baka dukiya, kyautata wa mutane kafin ka mutu ka barta, ko kuma dukiyar ta ƙare ta barka. Idan Allah ya baka ilimi, kyautata wa mutane ta hanyar karantar da su addini, ɗora su akan shiriya, da faɗakar da su game da abin da zai amfane su a duniyarsu da lahirarsu. Wannan duk yana daga cikin ma'aruf. Kada ka jinkirta ka ce sai an jima, an jima ba taka bace. Kada ka ce sai gobe, gobe ba taka bace. Gobe za ta iya zuwar maka ka zama cikin waɗanda ake labarinsu. Gobe za ta iya zuwar maka cikin waɗanda ake cewa Allah sarki, Allah ya ji ƙan wane, wane marigayi. Don haka in kana da dukiya, ka ciyar da bayin Allah, ka taimaki addinin Allah, ka aikata ma'aruf, kada ka bari sai ka zo mutuwa. A cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wala tumhil, ka yi sadaka, ka yi alkhairi, kada ka jinkirta har hatta idza balagatir ruhul hulqum, har sai rai ya kai makoshi, wato ana dab da za a zare ranka, sai a ji kana cewa li fulanin kaza, a baiwa wane kaza, a ba wane kaza, a ɗiba a baiwa wane kaza. Kun san haka mutane suke. Ya ga ya kusa mutuwa duka sai ya sadaukar da dukiyar, sai ya bayar da arzikin nashi gaba ɗai. Malamai suka ce ko ya bayar bata bayu ba. Wannan wasiyar sai ta zama tana daga cikin wasiyar da za ta cutar da magada. Al-idraru fil wasiyyati bil waratha, ba a zartar da irin wannan wasiyar. Shi yasa aka tambayi Annabi aka ce wace sadaka ce tafi falala? Annabi ya ce ita ce sadakar da ka bayar wa anta sahihun shahihun takhsha al-faqra wa ta'malu al-ghina. Sadakar da ka bayar da ita da lafiyanka, kana son dukiyar, kana tsoron talauci, amma a haka ka ɗauke ta ka bayar da ita saboda Allah, ka taimaki bayan Allah, ka taimaka wa addinin Allah.
To wannan sadakar ita tafi falala. Idan ka bari sai da ka zo mutuwa ka ce a baiwa wani, a baiwa wani, duk sai a gama jinka, kana mutuwa sai a tabbatar da abin da yake daidai a cikin wasiya. Allah Maɗaukakin sarki ka shiryar da mu. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, au islahin bainan nasi, ko daidaita tsakanin mutane. Wato wannan gabar tana ɗauke da wata maslaha al-ijtima'iyya, wato maslaha ta tsari na zamantakewar musulunci. Dukkan zamantakewa ba ka raba shi da wato asalin rikici ko rigima, ko ina ganin ko ya dace a sa'ad da wance yake ganin bai dace ba, ko kuma wannan ya ce ina ganin, wancan ya ce a'a ni ba na ganin, ko kuma rikici tsakanin waccan ƙabila da waccan, ko rikici tsakanin 'yan uwa, ko rikici a tsakanin wato ma'aurata. To wannan sai ya hukunta a tsari na zamantakewa yana daga cikin abin da ke zaunar da mutane lafiya, ya rage musu rigingimu da rikice-rikice, shine zama a cikinsu akwai wasu masu hangen nesa, akwai dattawa, akwai masu ƙarfin hankali da basira a cikin dukkan al'umma, wacce idan wani rikici ya taso to za a tafi gurinsu su yi sulhu, su yi sasanci. Ya kamata a cikin anguwa akwai dattawa, akwai manyan mutane wanda idan matsala ta taso za a tafi gurinsu. Wato ba duk matsala ce za a ce a tafi kotu ba. Akwai rigingimun da ba sa buƙatar sai an je kotu. Rigima ta aure, rigingimu a tsakanin iyali, rigima tsakanin 'yan uwa, rigimar cikin gida, ko wata rigima a cikin wata tafiya ko a cikin wata ƙungiya ko a wata ƙabila da wata ƙabila. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce au islahin bainan nasi, ko kuma sasanci da sulhu a tsakanin mutane. Wato sulhu a tsakanin mutane alkhairi ne ga al'umma ba ƙanƙani ba. Wanda duk kaga baya son sulhu, to wannan mutum babu alkhairi tattare da shi. Kuma sulhu yana zuwa da alkhairi ne, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi a cikin ayar da za mu karanta ta nan gaba kaɗan insha Allah, da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha was-sulhu khair wa uhdirat al-anfusu ash-shuh. Sulhu tsakanin ma'aurata maslaha ne, alkhairi ne. Rashin sulhun yakan sababar da mafsada, yakan sababar da ɓarnace-ɓarnace na ya tafi ya watsar da 'ya'yan, ita ma ta tafi ta aure ta watsar da 'ya'yan, 'ya'yan su tashi babu tarbiyya. A cikin sulhu da sasanci akwai maslaha. A cikin Suratul Hujurat Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Wa in ta'ifatani minal mu'minin, idan aka samu ɓangarori biyu na muminai iqtatalu, suka yi faɗa da juna, suka yaƙi juna, Allah sai ce fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu a tsakaninsu. A samu wasu mutanen kirki, a samu wasu dattawa, a samu wasu adilai waɗanda ba za su karkata ga wannan ɓangaren ko wancan ba, waɗanda za su fi mai da hankali akan sasanci da haɗuwar kan musulmi, a same su a cikin al'umma, kamar yadda a cikin Suratu Ali Imran muka karanta, Allah ya ce waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Lalle a samu daga cikin ku wannan al'ummar, a samu wasu mutane da za su riƙa kira zuwa ga al'umma, da za su riƙa kira zuwa ga alkhairi, suna umarni zuwa ga abu mai kyau, suna hana abin da yake mummuna. Don haka a cikin dukkan mutane idan aka rasa irin waɗannan dattawan masu sulhu da sasanci, to za ka ga al'amarin mutane lalacewa yake. Haka wato tajriba da ƙwarewa ta tarihi ta bayyana, wato haka tarihi yake bayyanawa.
Duk sa'ad da ya zan akwai rikici tsakanin wannan da wannan, ba a samu masu sulhu ba, masu hangen nesa, to al'amari lalacewa yake. Shi yasa duk yadda wuri ya wuri, duk yadda al'amari ya ƙure, to sulhu alkhairi ne jama'a. Don haka waɗanda ba sa son sulhu da waɗanda suke 'yan ta'adda, wannan fahimta ta su ba daidai ba ce. Sulhu daidai ne, sulhu alkhairi ne jama'a. An taɓa 'yan ta'addan da suka fi 'yan ta'addan da ake fama da su a arewacin Najeriya, su ne Khawarijawa. Ka je ka binciki tarihi yaya al'amari ya kasance. Sai da aka fara tura manyan sahabbai su tafi su tattauna da su, a je a ji matsalolinsu, a je a ji shubuhohin da suke makalkale da su, waɗanda ya sa suka ɗauki makami suke yaƙar musulmi. Aka tattauna da su kuma aka samu nasarar ceto dubunnai daga cikinsu. 'Yan kaɗan da suka doge sai aka yaƙe su a sa'ad da suka ɗauki makami suka yaƙi musulmi. To wannan shine maslaha. Don haka duk yadda guri ya ƙure jama'a, sulhu alkhairi ne, kuma sulhu maslaha ne. Maslaha ne ga al'umma, maslaha ne ga talakawa, maslaha ne ga ci gaban tattalin arzikin ƙasa. Inda ma akwai buƙatar a lura akan me za a yi sulhu, ya za a yi, kuma wani hanya za a bi, wani salo za a ɗauka gurin tattaunawar. Amma dai sulhu alkhairi ne jama'a. Waɗanda suke ganin bai kamata a ce an yi sulhu da 'yan ta'adda ba, waɗanda suke da wannan fahimtar, rikicin ba su yake shafa ba jama'a. Dukiyar ba tasu ake lalatawa ba, kazan ba nasu ba ne, kazan ba nasu ba ne, ba 'yan uwansu ake kashewa ba. Ƙaddara a ce an kashe wani daga cikin 'ya'yan manyan ƙasa, ko an yi kaza, ko an yi kaza, ko an yi kaza, to za ka ga an ɗauki mataki fiye da matakan da ake ɗauka a yanzu. Ana ɗaukar mataki, amma matakan da ya kamata a ɗauka ba su ya kamata, ba su ake ɗauka ba. Daga cikin matakan da ya kamata a ɗauka akwai sulhu da sasanci. Idan ana yin shi a ɓoye ba a bayyana wa mutane ne, fa bin hawa ni'imat. Dan ba lallai ne in an yi sulhu da mutane a fito fili a bayyana ba, amma kuma ba daidai ba ne a bayyana wa mutane a ce ba a yin sulhu. Ina fata mun fahimta, ba komi ne ake bayyanawa ba. Don haka sulhu da sasanci a tsakanin mutane daidai ne. Da yake sulhu tsakanin masu faɗa da juna akwai matsala, shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wasu irin abubuwa waɗanda suke asalinsu haramun ne, amma a cikin sulhu da sasanci shari'a sai ta yi sassauci a kai. Shari'a ta yi sassauci wurin sulhunta mutane. Ka iya yin ƙarya don ka sulhunta tsakanin mutane. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Imam al-Bukhari da Sahihu Muslim, hadithin sahabiyya Ummu Kulthum bintu Uqba, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mata yarda, take cewa sami'at Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa laisal kadhabu alladhi yasluhu bainan nasi, mutumin da yake ƙarya don ya sulhunta tsakanin mutane, to wannan mutum ba maƙaryaci ba ne, wato ba za a kama shi da laifin ƙarya ba. Fayanmi khairan ai au ya ƙula khairan, ya je ya faɗi alkhairi a can, ya dawo nan ɓangaren ya faɗi alkhairi, ya koma can ya faɗi alkhairi, ya dawo ya faɗi alkhairi, sai ya zan ɓangarori biyu masu faɗa da juna, sai ya zan gaba da ƙiyayya da ke cikin zukatansu takan ragu ta sassautu ta sanadin wannan ƙaryar. To ita ƙaryar, annabi ya ce ba za a kama ka da laifinta ba, saboda ka yi ta ne don ka sasanta tsakanin mutane. Wa qalat, ita Ummu Kulthum bintu Uqba take cewa kuma walam asma'hu yurakhisu mimma yaquluhu an-nas illa fi thalathin, ban taɓa jin annabi yana sassauci game da maganganun da mutane suke ba in ba cikin ɗayan abubuwa guda uku ba.
Fil harbi, game da yaƙi, wal islahu bainan nasi, haka sasanta tsakanin mutane, wa hadithur rajuli imra'ata wa hadithul mar'a zawjiha. Wato bata ji annabi yana sassauci game da maganganu da mutane suke yi ba. Annabi yana ɗaga kafa in ba ɗayan abu guda uku ba. Abu na farko, a hali na yaƙi. A hali na yaƙi ana iya yin ƙarya, don a cikin hadisi annabi ya ce alharbu khuda'a. A cikin hadisi aka ce annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idan ya tafi zai yi yaƙi, arada ghazwatan warra bi ghairiha, annabi sai ya wato kaɗar da tunanin mutane. Idan za a yi gabas sai annabi ya ce yamma za a yi. Idan aka yi yamman sai a tafi a yi sha tale-tale, sai a dawo sai a tafi gabas ɗin da dama asali nan aka nufa za a je. Warra bi ghairiha. Don haka a halin yaƙi ana iya wato asalin a yi tauriya ko kuma a yi ƙarya, ya halatta. Akwai wani yaƙi da annabi sallallahu alaihi wasallama suka tafi. An tafi wannan yaƙi, sai annabi da shi da sayyidina Abubakarin ko wani cikin sahabbai suka tafi don su leƙo asirin kafirai. Ana suka tafi bincike game da ƙarfin sojin kafirai, ƙarfin makamai da sauransu. To suna cikin tafiya sai suka haɗu da wani mutum. Mutumin sai wuf ya tambaye su, ku daga ina kuke? To madadin in sun ba shi amsa, to sun bayyana asirinsu, su daga cikin musulmi ne sun zo bincike. Sai annabi ya ce da shi, nahnu qaumun min ma'in, ai mu mutane ne da asalinmu daga ruwa muke, ma'ana mutane ne da muka taho daga ruwa. To mutumin ya tsaya yana tunani, to wani ruwa, ruwan ƙasar Najad ko ruwan tekun Fasha ko ruwan Sin ko na ina? Yana cikin wannan nazari annabi sai ya wuce da shi da sahabin shi suka ba shi guri. Nahnu qaumun min ma'in, mu mutane ne da asalinmu yake daga ruwa, ruwan mani. Falyanzur al-insanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni sulbi wat tara'ib. Ahalin yaƙi ya halatta, ba komi ne za ku bayyana na halin da ku musulmi kuke ciki ba, ba wai a kasantuwar ku ku musulmi ba, hatta kai a karan kanka ba dukkan sirrinka za ka bayyana wa kowa ba. Kaga wannan best friend da ake cewa, da za ka buɗe sirrinka, ka buɗe hanyar wani in ya san inda kake neman kuɗi, to ka shiga uku. Don haka ka zama mai sirri. A cikin hadisi annabi ya ce ku nemi taimakon Allah a cikin cin nasarorin al'amuranku ta hanyar sirri, sirrantawa. Kana neman abu sai ka ɗan sirranta haka, sai ka ɗan tafi haka a ɓoye, sai ka ɗan yi shiru da bakinka, ka ɗan bar abin a rufe haka. Neman aure kake, wata harka ta kasuwanci kake, wani abu kaza kake, wani abu kaza kake, saboda suka ce kullu dhi ni'matin mahsudin, kullu dhi ni'matin mahsud. Duk wani mutum ma'abocin wata ni'ima to sai an yi mishi hassada. Don haka sirri, to annabi sai ya faɗi wannan kalma, ma'ana warra bi ghairi haɗin kenan. Don haka a halin yaƙi ya halatta ku yi ƙarya. An kama wani daga cikin musulmi ana bincikar shi ya bayyana asirin musulmi, yaya adadinku, yaya ƙarfin sojanku, yaya tattalinku, me kuke shirin yi, menene tsarinku? To babu laifi sai ya faɗi abin da yake akasin abin da zai razanar da makiya, ya firgita abokan gaba. Don haka ta ce bata ji annabi yana sassauci game da wani abu ba na maganganun mutane in ba cikin al'amura uku ba. Abu na farko shine alharb, abu na biyu wal islahi bainan nas, da sasanta tsakanin mutane. Ka samu wani ko suwa ne ka ce ai suwana sun ce a gaishe da ku, suwana su ne muku fatan alkhairi. Sai ka koma ka samu wanan ka ce ai wani shi ma ya ce ne ma fatan alkhairi, ga 10,000 ya ce ka sha ruwa. Wataƙil kana fama da wani ɗan talauci naka haka, sai ka karɓa. To kaga za ka ɗan fara jin sauƙi a ranka ko ba ka yi magana ba. To haka sasanta tsakanin ma'aurata, da yawancin rigingimu na aure ko da yawanci alkhairi yana magance su. Tayo yaji ta taho gida, Shikenan, ke me ya faru? A'a kaza, a'a babu kaza, a'a yana min kaza, a'a bai ba kaza. Shikenan, sai ka ɗan yi mata alkhairi, ka ba ta haƙuri, ka ce to za ka kira shi, za ka same shi. In ka same shi, shikenan, ka ce to ai ta faɗi alkhairai a kanka, ta faɗi kaza a kanka, amma dai kazan nan da ta ce ka ne mata shine kaɗai ba ta so, amma ta ce ka ne mata kaza, ka ne mata kaza, ka ne mata kaza. Kama ce idan kuɗin fenshan ka ya zo za ka biya mata umara. Mana to sai ka koma ɓangaren ta, ta ma ka je ka ɗan shishirya mata haka. To da sun haɗu a gida za ka ga an ɗan samu sassauci. Da ba sa kula juna, to za ka ga to ke yaya lafiya, to ya kaza. Sasanci a tsakanin mutane, au islahin bainan nas, sasanta tsakanin mutane yana daga cikin masalih al-ijtima'iyya. Idan aka bar mutane babu sulhu a tsakaninsu, babu sasanci, to gaba da ƙiyayya da rigingimu za su yawa. A gida guda sai ka ga 'yan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya, suna gaba da juna, ba sa ma juna fatan alkhairi. Wani ba zai taimaki wani ba, wani yana fatan a yi screening a gurin aiki a kori ɗayan. Ina fata mun fahimta. Wani yana fatan a koruwa ne, wani yana fatan wane ya asara kuma ɗan uwan shi ne. A tafiya ɗaya kaga 'yan uwan juna ba sa wa juna fatan alkhairi. Wannan rigingimu da ke faruwa a cikin mutane yana da muhimmanci ya zama a cikin anguwanni, yana daga cikin ayyukan masu anguwanni da dattawan anguwa da malamai, ya zama akwai sasanci da sulhu da suke. Sai in abin ya citira sai su tura gaba su ce to wane kai ka tafi kotu. Ina fata jama'a mun fahimta. Au islahin bainan nas. To sai abu na uku ta ce wa hadithur rajuli imra'atahu, da hira da tattaunawa da miji zai yi da matashi. Wa hadithul mar'ati zawjaha, da tattaunawa da mace za ta yi da mijinta. Annabi shi ma ya yi sassauci a nan, babu laifi ka ɗan iya yi mata dungu haka, ka ɗan yi mata wayau, ka ɗan faɗi wasu abubuwa haka da za su ƙara maka matsayi a gurinta. Haka ita ma babu laifi za ta ɗan iya yi. Ina fata mun fahimta. In dai tsakanin ma'aurata ne ya halatta, amma budurwarka haramun ne ka je ka yi mata ƙarya, don ba matarka ba ce. Cewa annabi wa hadithun rajuli mar'ata wa hadithul mar'ati zawjaha. Don haka babu laifi ka ɗan shigo haka da abin hawanka, a to ke mai gida ka sai kaza ne, a to nawa ka siya? Ai na siye shi da kuɗi maƙudan kuɗi. Sai ka batta a nan gurin, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Wannan duk yana daga cikin abubuwan da zai sabbabar da zamantakewar aure lafiya. Don akwai abubuwan da gaskiyar da wataƙila a gurin iyalinka sai ta sabbabar maka da rikici da saɓani mai girma. Wata gaskiyar ko da za ka yi wa mace ko matarka a gida, to sai ta sabbabar maka da matsala. Ina fata jama'a mun fahimta. Don mafi yawancin mata wani lokaci 'yan siyasa ne, sai da siyasa. Duk wanda ya san mace ya san wannan, mata sai da siyasa. Za ka ɗan faɗi kaza, ka ɗan faɗi kaza, ka ɗan faɗi kaza, ka ɗan kife ta a wani guri, ka ɗan shakwana haka, shine ka ɗan dai bayyana haka kai ma da ɗan mutuncinka a cikin gidanka, a ɗan riƙa kallon ka da mutunci a gidanka ko kuwa. Duk wannan yana daga cikin abin da wannan mata sahabiya Ummu Kulthum take cewa ta ji annabi yana sassauci game da shi. Don haka wannan ayar da ta tattaro waɗannan abubuwa guda uku, abu na farko umarni da yin sadaka, da umarni da abu mai kyau ma'ruf, da sasanci tsakanin mutane, aya ce da ta tattaro dukkan alkhairi da zai dawo al'umma, alkhairi na duniya da na lahira. Duk sa'ad da al'umma suka kula da waɗannan, to za ka ga sun samu sassauci a rayuwa ta kunci da suke ciki a rayuwa ta yau da kullum. Al'amarinsu zai gyaru, za su kasance cikin mutanen kirki, Sannan kuma za su daidaita tsakaninsu, za su samu damar bautawa Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardatillah, wanda duk ya aikata haka yana neman yardar Allah, yayi sadaka don Allah, don neman yardar Allah, yayi wa'azi, ya aikata ma'arufi, yayi sasanci tsakanin mutane don neman yardar Allah. Saboda innamal a'malu binniyat, yayi ne don Allah, ba yayi don a tara mashi dukiya ba, bai yi don yayi suna a riƙa yayata shi ana labarin shi ana buga shi a jaridu ba, bai yi don ya samu fuska a gurin wane da wane ba, a yayi ne don Allah. Allah ya ce fasawfa nu'tihi ajran azima, da sannu za mu ba shi lada wanda yake mai girma. Lada mai girma shine aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ka shigar da mu aljanna. Kaga ayar sai ta cika she da kyautata niyya a cikin dukkan aiki na alkhairi. Ya kai musulmi, ya kai mumini, duk sa'ad da ka tashi aikin alkhairi ka yi don Allah. Kada ka yi don ka burge wani, kada ka yi don ka samu yabon wani, kada ka yi don ka samu wani abu na duniya, ka yi don Allah. Idan ka yi don Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki ya baka lada babba a gurin shi. Allah Maɗaukakin sarki ka shiryar da mu. Wannan ayar, kamar yadda muka bayyana a jiya, cikamakin aya ne da take tattauna dalilin saukarta game da qissatu Tu'matu ibn Ubayriqin da muka karanta hadithin Tirmidhi in ba ku manta ba. Tunda ai waɗannan mutane ganawa suka yi a sirrance a cikin dare, suka shirya duk abin da za su faɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ƙarya da baiwa maha'inta kariya da taimakawa maɓarnata. Daga nan sai suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga nan za mu fahimci ashe duk wata tattaunawar da za a yi don a yi wa wane sharri ko a baiwa wani mugu ko ɗan ta'adda ko azzalimi kariya a cikin wannan tattaunawar, to wannan tattaunawar ta shiga cikin umumin tattaunawar da Allah Maɗaukakin sarki ya hana muminai aikatawa. Ta shiga cikin tattaunawa annajwa bil ithmi wal udwani. Don haka dukkan taro da warewa da za a yi da tattaunawa da za a yi da gulma da mata suke ko manya ko 'yan siyasa ko maza ko ƙanana ko manya, duk wata tattaunawa idan ya zan ba alkhairi ne a cikin ta ba, to ta shiga cikin al-najwa bil ithmi wal udwani. Don haka a aya ta gaba, bayan Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana asirin wannan mutum da ya yi sata, ya tona mashi asiri, Bashir ibn Ubayriq, Allah ya faɗakar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa wanda suka jefa da tuhuma ba shi ya satar, ga wanda ya yi. Annabi ya yi hukunci, to wannan mutum sai ya ji bai yadda da hukuncin manzon Allah ba. Da ya tashi sai ya ridda, sai ya bar garin Madina. Dama asali mutumin Madina ne, ansari ne. Sai ya bar Madina ya ridda, sai ya koma Makka. A wata riwaya aka ce ya sauka a ɗakin wata mata, kamar yadda muka karanta. Hassanu ɗan Thabit ya riƙa baitoci yana auna mata. Wannan matar da ta ji zafi sai ta ga to kai wannan bako baka zo min da alkhairi ba, don haka ka tarkata ka bani guri. Ta ɗebi kayan shi da tarkacen shi ta je ta watsa su a cikin wani ruwa, sannan ta kore shi. Haka riwayar da muka karanta ta bayyana. A wata riwaya aka ce da ta kore shi sai ya tafi wani guri, ya je ya haƙa wani rami ko ya gina wani gida sai ya zauna. Yana zaune a wannan guri, wani lokaci sai gini ya faɗo ya danne shi, ya mutu yana mushriki. Kaga annabi ya yi hukunci bai yadda ba. Wannan ne ta sa Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ayar nan, cikamakin aya ta 15, daga farkon aya ta 101 zuwa wannan aya ta 115. Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina. Na'am.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Allah ya ce wa man yushaqiqir rasul, wanda duk ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kana fi shiqqin war rasulu fi shiqqin akhar. Annabi yayi hukunci ya ce bai yadda ba, ya saba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shine wa man yushaqiqir rasula. Malamai suka ce al-mushaqqa ko al-mushaqaqa, wato da tashdidi ko kuma da fakkin wannan idgham, mushaqqa ko al-mushaqaqa ita ce al-mu'adatu wal mukhalafa, shine ka saba wa mutum kuma ka kishi, ka sanya kiyayya tsakaninka da shi. Wanda duk ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fanɗare wa hukuncin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, min ba'di ma tabayyana lahu huda, bayan shiriya ta bayyana a gare shi, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, kuma ya bi tafarkin da ba na muminai ba, ya bi tafarkin da muminai ba a kan shi suke ba, mana ya bi tafarkin kafirci, ya bar tafarkin musulunci, tafarkin da mumine suke a kai, nuwallihi ma tawalla, za mu bar shi da abin da ya rikito wa kanshi, abin da ya jibinto wa kanshi za mu bar shi da shi. Ai natrukuhu wa ikhtiyarahu alfasid, za mu bar shi da abin da ya zabar wa kanshi. Wa nuslihi jahannam, sai mu shigar da shi cikin jahannama a lahira. Wa sa'at masira, jahannama ta munana in ta zama makoma a gare shi. Al-imam al-Hasan al-Basri yake cewa falamma anzalallahu fil ansari, a sa'ad da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan aya game da wannan mutum Bashir ibn Ubayriqin, ma anzala istahya an yuqima baina dhahranil muslimina, sai ya ji kunyar ya zauna a cikin musulmi, sai ya ga to me amfanin musulunci, sai ya ridda. Falahika bil mushrikin, sai ya tafi ya haɗu da mushrikai. Fa anzalallah, sai Allah ya saukar da wannan aya, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda. Kaga wannan ya gabata a cikin kissar Bashir ibn Ubayriqin. Malamai suka ce wannan ya faru lamma hakama alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya bayyana cewa kai ne kai sata, kai kai sata, sai bai yadda da wannan hukuncin ba, sai ya tafi ya ridda. To kaga ko da yake ayar tana magana ne game da iyalan Tu'mat ibn Ubayriq, Bashir ibn Ubayriq, to amma fa malamai suka ce wannan ayar za ta gazgato akan duk wani wanda ya saba wa hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Annabi ya hukunci ya ce bai yadda ba, sunnar Annabi ta tabbata da kaza, ya ce su a mazhabarsu ba haka abin yake ba. Wannan ayar da shi take. Haka babban malami al'imamu Ibnu Adiyyat al-Andalusi ya faɗa a cikin tafsirin shi al-Muharrar al-Wajiz fi tafsir al-Kitab al-Aziz, yake cewa wal ayatu wa in nazalat fi sariqin fi dir'i aw ghairi fa hiya ammatun fi kulli man khalafa tariqal muslimina. Wannan ayar ko da yake ta sauka ne game da wanda ya satar kayan yaƙi, Bashir ibn Ubayriq, to amma fa ayar za ta game duk wani wanda ya saba wa hanyar musulmi, ya saba wa hukuncin manzon Allah Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wanda duk ya saba wa hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ba Yahude yake ko ba Nasare, ko dukkan wani kafiri ne, ko a cikin 'yan bid'a ne, hadisi ya tabbata, sunna ya zo da abu kaza, sai ka ce ku ba haka kuka sani ba, ku ba ku ga ana yi ba. Ko cikin 'yan na ga mazhaba ne, ko cikin 'yan mabiya mazhaba ne waɗanda suke da ta'assubanci ga mazhaba, ya ce shi ba maliki ne, don haka hadisi ya tabbata saɓanin mazhabar shi, sai ya ce ai tawilin hadisin, ko ya ce hadisin bai tabbata ba, bayan gashi a cikin Bukhari da Muslim. In an ce yana Bukhari da Muslim, sai ce Bukhari da Muslim bolar hadisai ce. A ce ga hadisi, sai ce to in ma dai ya tabbata, tunda ya saba wa mazhabar mu, dole a yi tawilin shi. Kun san haka masu bauta wa mazhaba suke, haka suke cewa kullu hadithin khalafa mazhabana famarjuhun aw famardudun aw mu'awwalun. Duk hadisin da ya saba wa mazhabin mu to a aje shi, ko kuma dole a murɗe shi a yi tawilin shi. To wanda duk ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da hujjar mazhaba ko da hujjar zamani ya zo, ai kai ya waye, ai yanzu an wuce yayin waɗannan hadisan. Ma'ana daga cikin waɗanda suke da'awar civilization, da'awar wayewar kai, daga cikin waɗanda suke 'yan boko ba addini, 'yan boko ba Allah, to lallai sun shiga cikin wayattabi wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina. Haka kai ma da za ka saka son zuciya a faɗa maka ga sunnar annabi sai kai tawili. Haka duk wani wanda ya saba wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bayan shiriya ta bayyana gare shi, to ya shiga cikin wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. Wannan bin manzon Allah wajibi ne. A cikin ayar Alqur'ani Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in har kuka yi wa annabi da'a to za ku shiryu. A cikin wata aya Allah ya ce ati'u Allah wa ati'ur rasula, ya ku masu imani ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzo Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da'a, wala tubtilu a'malakum, kada ku bata ayyukanku, kada ku bata ayyukanku ta hanyar bijirewa Allah da manzon Allah. Wanda duk ya kauce wa da'ar Allah, ya kauce wa da'ar manzon Allah, ayyukan shi sun lalace jama'a. Wala tubtilu a'malakum ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi walir rasuli, ya ku waɗanda suka yi imani ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan annabi ya kira ka, ka amsa kiran shi. Idan sunnar annabi ta kiraye ka zuwa ga wani aiki, ka amsa mata, amsa mata, amsa wa manzon Allah ne. Idza da'akum, idan annabi ya kiraye ku. Shi yasa aka yi tauhidud damir, ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran manzon Allah idan manzon Allah ya kiraye ku zuwa ga hukuncin Allah da hukuncin manzon Allah. Idan ya kiraye ku lima yuhyikum, zuwa ga abin da zai rayar da ku. Don haka amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya ga Allah, to biyayya ga manzon Allah, rayuwarka za ta kyautatu, addininka zai gyaru, za ka zama cikin mabiya manzon Allah da masu ƙaunar annabi na gaske. Amma a hirɗinka kai musulmi ana ce maka annabi ya ce, kana cewa a fahimtar ku. Ana ce maka annabi ya ce a hadisi tabbatacce, kana cewa a mazhabar ku. Ana ce ma annabi ya ce, kana cewa a ƙungiyar ku. Ana ce ma annabi ya ce, kana cewa ku fa a siyasar ku. To ka sani wallahi kana cikin haɗari, addinin ka yana cikin haɗari. Allah Maɗaukakin sarki a ƙarshen suratun Nur Allah yake cewa la taj'alu du'a ar-rasuli ka du'a'i ba'dikum ba'dha Qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwadha falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Waɗanda suke saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su tsoraci kada wata fitina ta same su a duniya. Imamu Ahmad ya ce fitina a nan a shirku ake nufi. Wace irin shirka? Malamai suka ce a shirku filittiba'i, shirka gurin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda bai halatta kai shirka gurin bauta wa Allah ba, to haka bai halatta kai shirka gurin bin manzon Allah ba. Ma'ana ka je ka kafe wani shehi ko wani wali ko wani malami ko wata mazhaba ko wata fahimta ko wata siyasa ko wata ɗariƙa ko wata ƙungiya, ya zama kana binta irin yadda kake bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan shirka ne filittiba'i. Yadda bai halatta ka haɗa wani da Allah gurin bauta ba, haka bai halatta ka haɗa wani da manzon Allah gurin bi da biyayya ba. Don haka Imamu Ahmad ya ce an tusibahum fitna ashirk filittiba, shirka gurin bi, aw yusibahum azabun alim, ko kuma azaba mai raɗaɗi ta same su a lahira. Don haka kai musulmi ka saki zuciyarka, ka saki ranka, ka zauna a shirye da shirin ko ta kwanan in an faɗa maka suna ka ɗauka kai aiki da ita. Kada ka ce sai in ta dace da mazhaba, kada ka ce mazhab kaɗai. Don haka wasu suke cewa mazhab. Don haka in dai sunna ta tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi ghaddin nazar akan sunnar nan ahad ce ko mutawatira, ahad ce ko mutawatira, yajibu al-akhdhu biha wal amalu biha, dole ka ɗauke ta kai aiki da ita. Warewa cewa wannan sunnar mutawatira ce ana aiki da ita, wannan sunnar ba mutawatira ba ce, ko kuma hadisin mutum ɗaya ko khabarul wahidi, wannan fahimtar guggubin fahimta ce ta mu'tazilawa 'yan ƙalaƙatu. Ku kiyaye ta da kyau, ko kun ji ta a bakin wasu malamai kada ta ruɗe ku cewa wannan hadisin mutum ɗaya ne, haka suke cewa hadisin ahad, haka suke cewa wai hadisin mutum ɗaya. Fassara hadisi ahad da hadisin mutum ɗaya, wannan fassarar ma jahilci ce jama'a. Don ba shine hadisi ahad ba. Hadisi ahad shine ma laysa bi mutawatir. Dukkan hadisin da ba mutawatir ba ahad ne, mashhur ahad ne, aziz ahad ne, gharib ma ahad ne. To in dai hadisi ya tabbata ahad ne, mutawatir ne, ɗauka kai aiki da shi, matuƙar hadisin ba mansuhi ba ne. Ku kiyaye, matuƙar ba hadisin am ne da akwai khas ɗin da yake khassase shi ba, matuƙar ba mutlaqi ba ne, ba a samu muƙayyad ɗin da ke ƙayyade shi ba, wajibi ne ka ɗauka kai aiki da shi ya kai musulmi. Ka saki zuciyarka cewa wannan hadisin mutum ɗaya, wancan hadisan mutum ɗaya nawa ne aka yi a sahabai ba su san wannan istilahin ba. Mustalahun hadith, kuma an yi amfani da shi ne don a yi faɗa da sunnar Manzon Allah sallallahu don a kafa mazhaba, a ƙarfafi mazhaba, a yi faɗa da sunnar annabi. Hatta su kansu limaman mazhabar sunnar annabi suka bi cewa hadisi ahad, hadisin mutum ɗaya. Ga hadisi a cikin Bukhari da Muslim, hadisin Bara'u dan Azib, ya yi sallah tare da manzon Allah, wani sahabi ya sallah tare da annabi sallallahu alaihi wasallam sallar azahar. A lokacin suna kallon Baitul Maqdis, alƙibla ta Baitul Maqdis, kafin a karkato da su su koma zuwa ga qiblatul Ka'aba. A wannan lokaci sai wahayi ya sauka da cewa fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram. Wannan mutum da ya ji wannan doka da ta sauka sai ya tafi. Yana cikin tafiya sai ya haɗu da wasu suna sallah a wani masallaci, suna kallon Baitul Maqdis, ba su san dokar ta sauka ba. Suna cikin sallar sai ya ce da su, ya ku musulmi, An saukarwa da Annabi aya game da fuskantar Ka'aba, don haka ku waiwayo ku fuskance ta. Nan take suka waiwayo, aka ce fadaru kama hum alaihi, a yadda suke suka juyo daga Baitul Maqdis, suka juyo suna fuskantar Ka'aba, ma'ana sun juyo zuwa angul 90, ma'ana juyowa tamaman kenan. Dan Ka'aba, in ka kalli Baitul Maqdis, Ka'aba tana bayan ka. In ka kalli Ka'aba, Baitul Maqdis, ma'ana sun juyo tamaman. Da hadisin wa suka yi aiki? Hadisin mutum ɗaya. Kai da kake da wannan tunanin na mu'tazilanci da kake cewa ba a aiki da hadisin mutum ɗaya, waɗannan sahabban sun yi laifi kenan. Ga hadisin Abdullahi dan Abbas, hadisin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallama a sa'ad da zai tura Hudhaifa zuwa ƙasar Yaman, Annabi ya ce da shi: innaka sata'ti qauman ahli kitabin, zaka tafi ka haɗu da wasu mutane masu ilimi, suna da ilimi, suna da littafi, ba baƙaƙen jahilai ba ne. Falyakun awwala ma tad'uhum ilaihi shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, fa inhum ata'u laka bidhalik fa'alimhum anna Allah qad farada alaihim salawatun fi kulli yawmin wa layla. Wa Annabi ya tura ya karantar da su addini da tauhidi da aƙida da mu'amala? Mutum ɗaya. Ga hadithin Dimamu ɗan Sa'alaba, hadithin Muslim, hadithin Bukhari, Bukhari ma ya ruwaice shi, haka Imamu Ahmad. Ya zo ya samu Annabi a cikin masallaci, haka suka tattauna, sai ya ce da shi: to dama ni ɗan aiken mutane na ne. Ya koma sai ya faɗa musu, ya isar musu da saƙon hadithin da Annabi ya karantar da shi na addini. Shi ma ba hadithin mutum ɗaya ba ne. Sannan kuma inda za ka fahimci akwai son zuciya, suna cewa ba a aiki da hadithin mutum ɗaya, amma kuma za ka ji suna jawo hadithin innamal a'malu bin niyyati suna hujja da shi. Kaga son zuciya ne wannan. Hadithin innamal a'malu bin niyyat yana daga cikin hadithai ahad, hasali hadisi ne ma garibi, amma kuma muttafaqun ala sihhatihi. Me ya hana a yi aiki da waɗancan hadisan waɗanda sun tabbata? Ka ji tsoron Allah, ka daina sukar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ka shiryar da mu. Ya Allah, ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon kauce mata. Ya Allah, ka shiryar da dukkan musulmi zuwa ga tafarki na daidai, ka tabbatar da mu akan addinin musulunci, ka shiryar da mu zuwa ga sunnar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya Allah, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ya Allah, ka yafe mana zunubanmu duniya da lahira. Ya Allah, ka ɗaukaki darajar mu duniya da lahira. Ya Allah, ka haɗa mu da alkhairin duniya da lahira, ka raba mu da sharrin duniya da lahira. Iyayenmu da suka rasu, Allah ka yafe musu. Ya Allah, ka kai rahama cikin kushewunsu. Waɗanda suke nan, ya Allah, ka ƙara musu lafiya. Malamanmu, Allah ka gafarta musu. Rayayyu daga cikinsu, Allah ka ƙara musu lafiya, ka sanya albarka a cikin zurriyarsu. Akwai 'yan uwa da suka nemi mai musu addu'a. Ya Allah, ka san buƙatunmu da nasu, Allah ka biya mana, ka biya musu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.